يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 17 a cikin littafin babban malami Sheikh Usman Al-Khamis mai albarka, Hukumatun Min Tarikh. Mun tsaya darasi na 16, za mu tashi a darasi na 17. Muna karanta maganan Muhammad bin Bishran As-Sabbaq Al-Jurjani lokacin da yake ce ma Imam Ahmad, ya Aba Abdullah, ya Aba Abdullah, innahu la yashuddu alayya an aqula fulanun kadhab. Wallahi yana mun tsanani in ce na maƙaryaci ne, wa fulanun da'ifun, in ce kuma wani da'ifi ne. Faƙala, sai Imamu Ahmad ya ce, idan sakatta anta, kai da wannan ra'ayin naka idan kai shiru, wa sakattu ana, ni ma ina kallo ne shiru, fa mata ya ariful jahilu sahiha min as-saqim? A yaushe ne jahili zai san ga hadisin da ya inganta, ga hadisin da ba zai inganta ba? Shi yasa yana daga cikin abubuwan da yake da muhimmanci mutane su kula da su. Akwai abin da ake ce musu daruriyatul khamsa ko kulliyatul khamsa, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta addini ne saboda su. Abu na farko, don a tsare shi kanshi addinin. Abu na biyu, don a tsarewa mutane rayukansu. Abu na uku, don a tsarewa mutane dukiyoyinsu. Na huɗu, don a tsare musu mutuncinsu. Na biyar, saboda a tsare musu nasabarsu. Asali ba a so kowane malami ya fatawa fatawarsa ta ci karo da ɗaya daga cikin wa'annan. Amma in suka ci karo, ga mutuncin mutum ga kuma addini, idan aka ce za a kare mutuncin shi addini zai zube. To kowane mutum da ka gan shi a kima a duniya, watakila ba dan da ya rabu da addini ba da bai samu wannan mutuncin ba. To bai yiwa kuma ƙoƙarin a kare mutuncin wani addini ya zube, gara ƙimar kowaye ta taɓu da addinin ya samu ainihin wato matsala. Ya ce wa izastama'a fi akhbari rajulin wahidin mu'anin muktalifa, idan ma'anoni suka haɗu a labarin wani mutum, minal mahasani wal manaqib wal mata'in wal masalib, akwai an faɗi ababai masu kyau akan shi, an faɗi marasa kyau, sai ji wajaba katbul jami'i wa naqluhu dhikrul kulli wa nashru. Yace to dole ka faɗi abin da aka faɗa na kirki da abin da aka faɗa na kuskure a kansa, musamman dukkan wanda yake yana da ta'alluki da abin da ya shafi karatun hadisi ya san malamai ba sa sassauci. Duk abin da zai bayi zuwa ga ya taɓa mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba su sauƙi ba, ba sa sauƙi a kansa, kuma kowaye za su iya faɗar aibinsa saboda wannan. Malam ya ce almabahasul awwal, bincike na farko, al-ahdathu tarihiyya, abubuwan da suka faru na tarihi, min wafatin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga rasuwar annabi, ila sana, zuwa shekara ta 61. Tamhidun, malin ya ce shimfiɗa. Bi isatar rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ai ko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Malam ya ce fi yawmul ithnaini, a ranan fi yawmul ithnaini ashara min rabi'in al-awwal, a ranan wato 12 ga watan rabi'il awwal, imtanna Allahu tabaraka wa ta'ala alal bashariyatil jama'a ajma. Allah Maɗaukakin sarki ya ma duniya bai wadda ba za ta iya biya ba. Malamai sun ce kalmar mannu kalma ce wacce take ardat. Akan ce mannu da ma'anan an wa mutum baiwa, sannan akan ce mannu da ma'anan ai maka gori akan abu. Allah ta'ala ya faɗa ya ce laqad manna Allahu 'alal mu'minina, Allah ya yi baiwa ga masu imani, ya yi musu alherin da ba za su iya biya ba. Id ba'asa fihim rasulan min anfusihim, lokacin da ya curo manzo a cikinsu, wannan manzan sai kawo shi id ba'asa fihim rasulan, Min anfusihim, sai ya kawo shi na kira saboda girma matsayin manzan. Yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Allah ta'ala ya ce wa laqad mananna ala Musa wa Harun. Qala qad utita su'ulaka ya Musa wa laqad mananna alayka marratan ukra. Mun maka wani bannin ma na daban. Sannan Allah ta'ala ya faɗa ta bakin manzanni, qalat rusuluhum in nahnu illa basharun mithlukum walakin Allah yamunnu ala man yasha'u min ibadihi. In Allah ya ga dama sai ya baiwarsa akan wanda ya ga dama daga cikin bayansa. Sannan akan ce manna ya munnu da ma'anan gori. Allah ta'ala ya ce ya munnuna alayka an aslamu qul la tamunnu alayya islamakum balillahu yamunnu alaykum an hadakum lil iman. Sannan Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, la tubtilu sadaqatukum bil manni wal adha kalladhi yunfiqu malahu ri'a an-nasi. To nan malam yana nufin Allah subhanahu wa ta'ala imtanna Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya yi baiwa ga duniya ga baki ɗaya, baiwar da ba za ta iya biya ba, bi wuladati sayyidil bashar, da haihuwar shugaban manzanni, shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A lamba ta ɗaya a ƙasa malam yake cewa hunaka ikhtilafun fi tahdid yawm maulidin nabi sallallahu alaihi wa sallam. Akwai ainihin wato saɓani da ƙara ma juna ilimi da malamai suka yi maganganu da dama dangane da wacce rana ne, wato nawa ga wata ne aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. An yarda dai cewa ranar Litinin, amma nawa ga watan Rabi'ul Awwal, wannan malamai suna da maganganu da dama akan shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa ya ce ana sayyidu walad Adam yawmal qiyamati wala fakhara. Ni ne shugaban 'ya'yan Annabi Adamu ranar tashin alkiyama, ko alfahari ainihin wato babu. Wannan hadisi yana cikin wato Musnad na Imam Ahmad da kuma Sunan Dari. Qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Ibn Taymiyyah ya faɗa dangane da saɓanin da malamai suka yi wajen me haƙiƙanin wato daɗin da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin littafinsa Iktida Usratul Mustaqim. Sai ya ce wa kadhalika ma yuhdithuhu ba'dun nasi. Hakanan sashin abin da mutane suka kirkira suka farar da shi, imma mudahatin lin nasara, ko dai saboda koyi da kamanceceniya da Kiristoci fi milad Isa alaihi salam, wajen haihuwar Annabi Isa, wa imma mahabbatin lin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko kuma sun kirkiri wannan ne saboda san Annabi wa ta'aziman lahu, da kuma girmama manzon Allah. Sai ya ce wallahu qad yusibuhum ala hadhihi al-mahabba. Sanda suke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce Allah zai ba su lada, wal ijtihad, da kuma ƙoƙarin su akan san Annabi. Sai ya ce la alal bid'a min ittikhadhi maulidin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama idan. Ba akan bid'ar da suka kirkiro ba na riƙon ranar haihuwar Annabi ya zamanto idi da biki. Wannan magana tana da muhimmanci. 'Yan bid'a da dama sukan ha'inci Ibnu Taimiyya. Shi yasa Ibnu Qayyim yake faɗa cewa ba abin da ya haifar da ƙadariya da murji'a cikin abin da suka faɗa na muguwar fahimta irin munana fahimta ga maganan Allah subhanahu wata'ala da maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da dama mun sha ji wasu daga cikin 'yan bid'a, wani ya shiga gidan rediyo, wani ya shiga gidan TV ya ƙarya, bejin kunyar Allah, bejin kunyar Annabi, ya ce ai Ibnu Taimiyya ma ya faɗa a cikin Iktida'u, ya ce wanda ya yi maulidi Allah zai ba shi lada. Idan mutum ya ɗauko karatun tiryan tiryan, wa kadhalika ma yuhdithu ba'dun nas imma mudahatin lin nasara fi miladi Isa alaihi salam wa imma muhabbatin lin nabi sallallahu wa ta'ziman lahu, wallahu qad yusibuhum ala hadhihi al mahabba wal ijtihadi. Allah zai ba su lada akan san da suke ma Annabi da kuma ƙoƙarin sa akan san Annabi. Sai mutum ya ci birki iyanan sai ya tsaya, shikenan. Su kuma mabiyan tun da sun ƙi karatu, ballantana su je su binciko mai malamin ya faɗa, haka za a tashi yi Ibnu Taimiyya ma ya faɗa, Ibnu Taimiyya ma ya faɗa. Da haka sai su tsaya iyanan. Shi kuma Ibnu Taimiyya sai ce la alal bid'i, Ba wai akan kirkirar bid'ar da suka yi ba, min ittikadhi maulidin nabi sallallahu alaihi wasallam, na riƙon ranar haihuwar annabi ta zama idi, ba akan shi Allah zai ba su lada ba. Wanda dama mun yadda cewa san manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wajibi ne, duk musulmi sai ya so annabi. Kuma in mutum bai so manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, ko zai yi sallah, yi azumi, yi zakka, yi duk abin da zai na ibada, a je lahira to in ka ga baka gan shi a wuta ba, ka dan dakata, hayaki ne ya cire shi, amma wallahi sai ka gan shi, saboda rashin san manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa wani malami yake cewa a fir rusuli, yanzu a cikin manzanni na Allah, man bil Hashimi yushabbahu, wane ne wanda ya isa a kamanta shi da bahashiman dangi? Shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai ya ce wato haramun alaihin narun qalbun ahabbahu, haramun ne duk zuciyar da ta so manzon Allah da gaske a je lahira Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙona wannan ainihin wato zuciyar. Shi yasa wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa mata sa'a, yaushe ne tashin alkiyama? Allah ya ce, manzon Allah ya ce masa kana tambaya akan ta yaushe ne, mai kai mata tattali? Ya ce ban yi tattalin yawan sallah ko kaza ko kaza ba, walakin ni uhibbullaha wa rasula, ina son Allah da manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaje, mutum yana tare da wanda yake so. Akwai alamomi da malamai suka ce wanda ake gane masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama da su, wanda zan faɗe su wata rana na yi sharhi a kansu. Alama ta farko daga cikin alamomi na mutum a gane wannan mutumin masoyin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama shine ta'atuhu fi ma amara, yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama biyayya cikin duk abin da ya ba da umarni. Wannan ita ce alama ta farko. Alama ta biyu shine wa tasdiquhum fi ma akhbara, da gasgata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin duk abin da ya ba da umarni ya ce a yi. Sannan alama ta uku shine wajtinabu ma naha anhu wa zajar, mutum ya yi ƙoƙari gurin nisantar abin da manzon Allah ya hana ya tsawatar. Sannan wa Allah ya ubadallah, kada a bauta ma Allah illa bima shara'a, sai da abin da shi manzon Allah ya kawo ce da wannan abin za a bauta ma Allah subhanahu wata'ala. La ilaha illallah wala na abu da illa bima shara'ahu, ba za mu bauta ma kowa ba sai Allah, sannan ba za mu karɓi yadda za a yi bautar ba sai ta hannun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan su ne abubuwa guda huɗu. Abu na biyar, alama ta san manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shine san matan manzon Allah, shine hubbu azwajihi. Alama ta shida, sannan sai san ‘ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Alama ta bakwai, sai san jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Alama ta takwas, sai san abokan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Alama ta tara, mutum ya ji cewa zai iya mallakar duk abin da ya mallaka, zai iya ɗaukar ta ya bari ya sadaukar don wannan addini na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ci gaba. Da haka maganar da Ibn Taymiyyah yake ya ce ne Allah zai ba su lada akan san annabi da ƙoƙarinsa akan san annabi, domin san annabi shine addini. Amma mutum ya ƙirƙiro wani abu ya kawo a cikin addini, wannan kuma wani abu ne na daban. Sai ya ce ma ikhtilafin nasi fi maulidi, tare da ma malamai sun yi saɓani nawa ga wata aka haifi a manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ya ce fa inna hadha lam yafu salaf, wannan fa abin da ake da sunan addini magabata ba su yi ba. Ma alqiyamul muqtada lahu, tare da akwai yiwuwar yin haka, wa adamul mani minhu, kuma babu abin da zai hana su din. Walau kana hadha khairan, Shekul Islam bin Taimiyya ya ce da a ce yin wannan abin da sunan addini alheri ne mahadin tsantsa, au kana rajihan, ko akwai alheri cikin kaso 100 akwai alheri 80 ko 90, lakana salaf radiyallahu anhum a haƙƙa bihi minna, da salaf ɗinmu magabatan mu su suka fi cancanta da shi fiye da mu. Fa innahum kanu ashadda mahabbatan li rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, domin duk mutumin kirki ya yadda a duniya da yadda kake son annabi baka kai yadda sahabi ke son manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba. Wa ta'ziman lahu minna, kuma sun fi girmama annabi fiye da mu. Wa hum alal khairi ahras, kuma sun fi mu san alheri. Sheikhul Islam ya ce wa inna ma kamalu mahabbatihi, Kawai cikan san annabi yana cika ne wa ta'azimihi, da kuma girmama shi, fi mutaba'atihi, ta hanyar yi masa biyayya, sannan wa ta'atihi, da kuma yi masa da'a, wattiba'i amrihi, da kuma bin umarnin annabi, wa ihya'i sunnatihi batinin wa zahira, da raye sunnar Manzon Allah a bayyane da ɓoye, sannan wa nashri ma bu'itha bihi, da kuma yaɗa abin da aka aiko manzon Allah da shi, wal jihad ala dalika, da kuma yin jihadi akan wannan, bil qalbi, ta hanyar zuciya, wal yadi, da hannu, wal lisani, da harshe. Fa inna hadhihi, Sheikhul Islam bin Taymiyyah ya ce wannan fa hiya tariqatu sabiqin al awwalin min al muhajirin wal ansar walladhina tabauhum bi ihsan. Ita ce hanya magabata muhajir da ansar da kuma wanda suka biyo bayan su da kyautata. Yace wa akthar haula alladhina tajidunahum hurasa, mafi yawancin wa'annan wanda kake samun su masu tsananin kwaɗayi, ala amsali hadhihi albid, akan misalin irin wa'annan bid'o'in, ma amalahum fiha min husn alqasdi, tare da kuma kyakkyawan manufa da suke da ita, wal ijtihad, da kuma ainihin wato ƙoƙari na san annabi, alladhi yurja lahum bihi almasubata, tajidunahum fatirina, wanda ake fata ƙoƙarin su akan annabi, san annabi, Allah zai ba su lada akan shi. Amma ya ce zaka same su suna masu yankewa fi amrin rasul, a cikin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma umiru, akan abin da aka yi musu umarni aka ce ai, bin nishaɗi fihi, ta hanyar gashi abin da duk annabin ya ce ayi, zaka ga ba su da nishaɗi wurin yin shi. Wa hum, to irin wa'annan mutanen, bi manzilati man yuhallil mushafa, suna matsayin mutumin da yake ma Qur'ani kulliya ne, wala yaqra'u fihi, amma bai karanta shi, aw yaqra'u fihi wala yattabi'uhu, ko yana karanta shi amma bai bin shi. Wa bi manzilati man yuzakhrifu masjid, yana matsayin mutumin da yake ƙawata masallaci ne amma bai sallah a cikin shi, inji Sheikhul Islam bin Taymiyyah, Allah madaukakin sarki ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Wastamarra mandan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa hadiha, kuma shine mai shiryar da wannan duniya din, shine Muhammad bin Abdullahi, Muhammad dan gidan Abdullahi bin Abdul Muttalib dan Abdul Muttalib al-Hashim al-Qurashi, al-Hashim sannan al-Qurashi, wulida yatim al-abi, an haife shi yana maraya, ba shi da ainihin wato mahaifi. Wa asha ba'da sadisa, ya rayu bayan shekara 6, yatimal umm wal ab, ba shi da uwa, ba shi da kuma ainihin wato uba. A nan nake so mutane su lura da wata hikima ta Allah subhanahu wa ta'ala. Kullum san ɗan adam yakan bambanta da san da Allah subhanahu wa ta'ala yake wa bawa. Shi ɗan adam idan yana son ɗan adam ɗan uwansa, ɗabi'arsa shine baya so duk wani abu mara kyau ya taɓa shi. Amma Allah subhanahu wa ta'ala yana so, in yana son ka, alaman yana son ka shine sai ya jarrabe ka. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a matsayinsa, kamar yadda muka ji ana faɗa ana cewa ɗan gatan Allah, to dukkan mutumin da yake ɗan gata ne an san kimtsi da tanadi da shiri da ake masa ko da abinci zai ci. Sannan dukkan wanda ya rayu da mahaifin shi da mahaifiyarsa a cikinmu, ya girma tare da su, ya san irin ɗauki da gudunmawa da uwa take kawo ma ɗanta a lokacin da ɗa ke buƙatan gudunmawa, ya san irin ɗauki da uba ke kawo ma ɗa a lokacin da ɗa ke buƙatar gudunmawar uba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tun yana ɗan ƙarami, yana ciki kafin ya zo duniya, Allah ya ɗauke mahaifin. Ya zo duniya da shekara 6, Allah ya ɗauke ainihin wato mahaifiyarsa. Wannan ita ce jarrabawa ta farko. To saboda shi Allah subhanahu wa ta'ala a cikin sunayensa akwai alhakimu, dama shi yake yin hukunci, sannan kuma yana daga cikin hikimarsa shine ya ajiye kowane abu inda ya dace a sashi. Naka duk abin da zai gudana a duniya, ko mun sani ko ba mu sani ba, ko mun fahimta ko mun fahimta ba, ko mun gane ko ba mu gane ba, babu wani abu da Allah Maɗaukakin sarki zai ƙaddara ya faru ya ajiye shi face akwai hikima da dalilin da ya sa haka, ko mun sani ko ba mu sani ba. Wannan ita ce ƙa'ida ta ainihin wato farko. Annabi Musa alaihi salatu wassalam, lokacin da aka haife shi, Ana cikin wani yanayi wanda mallahu bihi alim. Amma Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labari mutanen Annabi Musa har sai da suka zo suka ce udhina min qabl an ta'tiyana wa min ba'di ma ji'tana. Tun kafin ka zo ake azabtar da mu, bayan ka zo ma an ci gaba da yi mana ainihin wato azaba. Bayan da aka haifi Annabi Musa, abin da ya faru ya faru, aka kawo shi aka ajiye gidan Fir'auna. Abin da ya faru ya faru na tafiya garin Madiyana da dawowarsa garin Madiyana. Bayan da Annabi Musa ya girma, lokacin da ya baro garin Madiyana ya dawo yana tafiya zai zo Misra, akan hanya Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa hal ataka hadithu Musa, kai ɗan uwa mai sauraron karatu, labarin Annabi Musa ya zo maka. Izra naran, lokacin da ya hango wuta, faƙala li alihim kuthu, sai ya ce wa iyalansa ku jira, inni anastu naran, ni na hango wuta, la'alli atikum minha biqabasin, ina tsammanin zan je in zo muku da wani ɓangare da wani ɓantare na wannan wutan, au ajidu alan nari huda, ko in samu wata shiriya a gurin. Falamma ataha, lokacin da Annabi Musa ya je gurin wannan wutar, nudiya ya Musa, sai aka kira shi aka ce ya Musa, inni ana rabbuka, mai magana da kai mahaliccinka ne, fakhla ana alayka, ka cire takalmanka, innaka bil wadi al muqaddas tuwa, kai kana wani kwari mai tsarki ne. Allah ya ce masa wa ana katartuka, ni ne na zaɓe ka, fastami lima yuha, ka saurari abin da zan maka wahayi. Innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'buduni wa aqimis salata li dhikri, inna as-sa'ata atiyatun akadu ukhfiha litujza kullu nafsin bima tas'a fala yasuddannaka anha man la yu'minu biha wattaba'a hawahu fatarda. Allah ya ce masa wa ma tilka bi yaminika ya Musa, me yake hannunka na dama? Qala, sai Annabi Musa ya ce hiya asaya, wannan sanda ta ce, atawakkau alaiha, ina ɗan kishin gida da ita, wa ahushu biha ala ganami, sannan ina karkaɓo ma dabbobi na ganye da ita, waliya fiha ma'arib ukhra, ina wasu buƙatun na daban ma banda wannan. Qala, sai Allah ya ce alqiha ya Musa, kai jifa da ita. Fa alqaha fa idha hiya hayyatun tas'a. Annabi Musa ya jifa da ita, sai gashi ta zama wani maciji tana gauga. Qala, Allah ya ce khudha wa la takhaf sanu'iduha sirataha al-ula, ka kama ta kar ka ji tsoro, za mu mayar maka da ita yadda take da. Wadmum yadaka ila janahika takhruju bayda'a min ghairi su'in ayatan ukhra. Sannan bayan wannan ga kuma wata ayata daban. Allah ya ce linuriyaka min ayatin al-kubra, za mu nuna maka wasu manya-manyan ayoyinmu, saboda izhab ila fir'auna innahu tagha, zaka tafi gurin fir'auna. Lokacin duk da ake wannan, Annabi Musa bai san dalili ba na me yasa aka mayar da sandashi ta zama ainihin wato macijiya, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa, falamma qada Musa al-ajala wa sara bi ahlihi anasa min janibi at-turi nara faqala li ahlihim kuthu inni anastu naran la'alli atikum minha, wato la'alli atikum minha aw jazwatin min an-nari la'allakum tas'alun. Falamma ataha nudiya an burika man fi an-nari wa man hawlaha wa subhanallahi rabbil alamin. Ya Musa inni ana Allah, har zuwa inda Allah madaukakin sarki ya ce masa wa an alqi asa. Falamma ra'ahu tahtazzu ka annaha jannun walla mudbiran wa lam yaqib ya Musa aqbil wa la taqaf inni la yakhafu ladayya al-mursalun. A wannan kuma innaka minal aminin, kai kana daga cikin amintattu, Allah madaukakin sarki ya faɗa. Da haka dukkan waɗannan abubuwan da ake kimtsi da tanadi da shiri ake ma Annabi Musa. Bayan da Allah Maɗaukakin sarki Annabi Musa ya ɗaga hannu ya addu'a ya ce rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halil uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli Haruna akhi. Sai da ya gama Allah sai ce qala qad utita su'ulaka ya Musa, da abin da ka roƙa mun baka, wa laqad mananna alayka marratan ukhra, mun maka wata baiwar mata daban, idh awhayna ila ummika ma yuha an iqdhi fihim fit tabuti faqad fihim fil yammi falyulqihi al yammu bis sahil ya'khudhu aduwwun li wa aduwwun la wa alqaitu alayka mahabbatan minni wa litasna ala aini. Bayan da Allah madaukakin sarki ya gama wannan ya ce ma Annabi Musa wastana atuka li nafsi, ni na zaɓe ka da kaina. Sai ya ce su tashi su tafi da shi da annabi Harun su je su ma Fir'auna wa'azi.
Annabi Musa yake cewa qala rabbana innana nakhafu an yufrita alaina aw an yatgha, muna jin tsoron kada ya timbe akan mu, yayi gaugawa wajen yi mana azaba. Allah ya ce la takhafa innani ma'akuma asma'u wa ara. Fa atiyahu, bayan sun zo sun masa wa'azi, abin da ya faru ya faru, ya isgili Fir'auna, amma yana cewa faman rabbukuma ya Musa, waye Allah da ya aiko ku? Annabi Musa ya ba da amsa ya ce rabbuna allazi a'la kulli shay'in khalaqahu thumma hada. Qala fama balul qurun al-ula? Qala ilmuha inda rabbi fi kitabin la yadillu rabbi wala yansa. Bayan duk an kai haka, Allah sai da ya ce wa laqad arainahu ayatina kullaha fakadzaba wa aba. Duk abin da za mu nuna ma Fir'auna da dalili sai da muka nuna mai, amma ya karyata ya ce bai yadda ba. Al'amari ya kai dai har aka ce za a kira masu sihiri, dan ya ce annan Musa ya zo da sihiri. Walaƙad arainahu ayatina kullaha fakadzaba wa aba. Qala aji'tana litukhrijana min ardina bi sihrika ya Musa falana'tiyannaka bi sihrin mithlihi faj'al bainana wa bainaka maw'idan la nukhlifuhu nahnu wala anta makanan siwa. Aka zo aka sanya rana, bayan aka zo kafin a ƙara muƙabala, ƙalu suka ce ya Musa in ma an turƙe wa in ma an nakuna awwala man alqa, ko ka fara jefa sandarka ko kuma mu mu jefa. Qala bal alqu, annan Musa ya ce ku jefa. Allah ce fa idha hibaluhum wa isiyuhum, sai ga sandunan da suka jefa da igiyoyinsu, yukhayyalu ilaihi min sihirihim annaha tas'a. Allah sai da ya ce fa'audasa fi nafsihi khifatan Musa, sai da annan Musa ya ji tsoro a ran shi. Kulna muka ce masa la takhaf innaka antal a'la, kar ka ji tsoro kai ne a sama. Wa alqi ma fi yaminika talqafu ma sana'u inna ma sana'u kaydu sahir wa la yuflihu as-sahiru haythu ata. To da yanzu a baya annan Musa bai saba ganin a jefan da sadda ba ta zama maciji, macijin kumurci kuma ƙato. A ranar da aka zo muƙabala ne zai ga an jefar da sanda, sandar ta zama maciji. Kaga da ko shakka babu dole ne a wannan ranar sai an samu ainihin wato matsala. Ya ma saba ganin sandan ta juye ta zama maciji, ya aka ƙare, ballantana a ce a ranar ne zai fara ganin sanda ta zama ainihin wato macijiya. To shi yasa Allah Maɗaukakin sarki saboda yana nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai shugabanci duniya, sai ya biyo da shi wani mataki, ya masa wata irin tarbiyya ta wahala da gwagwarmaya da faɗi ka tashi na ainihin wato harka ta ainihin wato rayuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mafi yawancin mu mun karanta a tarihi, mahaifinsa ya rasu bai bar masa wani abu na dukiya ba, sai an tattara masa dabbobin mutane ƙanana, su awaki da tumaki, ya je ya wuni da su a daji, ya dawo a biya su, a biya shi. Da wannan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake rayuwa a matakin farko. Yayi rayuwa ta ƙauye, sannan yayi rayuwa ta cikin gari, ya san halin mutanen cikin gari, ya san halin mutanen ƙauye. Duka a wannan Allah yana kimtsi da shiri da tanadi ne saboda wani aiki da ake so za a ɗora masa ainihin wato nan gaba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan ya taso ya biyo wa'annan matakan na maraici. Shi yasa za mu ga daga cikin matsaloli da addininmu na musulunci ya kula da su akwai matsala ta marayu. Har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana wa kafilul yatim fil jannati ka hatini, ni da mutumin da yake ɗaukan nauyin maraya. Wanda malamai sun ce idan an ce kafil, ba wai ka zo ka siya masa abinci ba idan Ramadan ya yi kai masa ɗinki, bayan Ramadan ba zai ƙara ganin ka ba sai shekara ta zagayo. Wannan ciyarwa kai sadaka ne, ba kafil ba ne. Kafil shine dole a ɗauki nauyin shi, a kula da shi a kowane hali yake, ya tabbatar cewa yana da 'yan uwa musulmi. To tunda Allah ya biyo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yanayin ya ji yadda ake ciki, har Allah ta'ala sai da ya faɗe shi a matsayin ni'imar da ya masa, ya ce alam ya ji duka yatiman fa'awa, ashe ba mu same ka marayi ba muka tattaro ka muka yi maka makoma. Shi yasa idan mutum ya kalli alƙur'ani, duk inda Allah subhanahu wa ta'ala ya raba kuɗi a ƙur'ani cikin kaso 10, to kaso 9 sai ka samu da marayu a cikin inda Allah Maɗaukakin sarki ya raba kuɗi, don ya nuna muhimmanci da kulawa akan abin da ya shafi al'amarin maraya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma ya yi maganganu Masu yawa dangane da muhimmancin kulawa akan maraya. Mata abuhu, baban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rasu, wa huwa fi batni ummihi, alhali manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana cikin cikin mahaifiyarsa. Da haka ‘yan uwa, lokaci yana ainihin wato dumfaran mu, za mu tsaya a nan da izinin Allah subhanahu wa ta'ala, sai a darasi na gaba za mu ɗora wannan gaba mai muhimmanci wacce take da alaƙa da haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda kuma muka yi kuskure Allah ya fi mana. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.